بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu muna daren Asabar, daren 5 ga watan Jimadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 7 ga watan 1 shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 10 daidai cikin jerin giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafi na Riyadus Salihina na Imam Nawawi, Allah ji kanshi da rahama. Taken karatun shine karatun hadisi da ake da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya azata mu karatun hadisan manzon sa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da awarsa. Muna roƙon Allah ya nufi ya shige mana gaba. Idan ba manta ba, wancan mako da ya gabata, domin makon da ya wuce ba mu sami katu ba saboda tafiya da muka yi. A wancan mako ɗin mun kware akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wani sahabi ya tambaye shi cewa, manzon Allah, me kake gani mutumin da ya je yaƙi saboda shi gwarzo ne, yana so a gane yana da ƙarfi, da wanda ya je yaƙi saboda ya kare ƙabilarsa ko garinsu, da wanda ya yaƙi, waɗannan duka mayaƙan waye fi sabilillah? Annabi ya ce dukansu ba fi sabilillah ba ne, wanda ya dan Allah shine kadai wanda ke fi sabilillah. To muna cikin karatun sharhin da Malam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin yake yi, inda ya kawo mana cewa shi yaƙi na musulunci wanda ya dan kalmar Allah kaɗai ne take Allah ke amsa. Uthaymin sai ce mana amma irin abin da surukutan da ake yaɗawa cewa wai larabawa su haɗa kai su yaƙi saboda su larabawa ne, yuqatiluna lil hamiyya, ce wannan suna yaƙi ne dan hamiya, ya ce wannan ba yaƙi ne na musulunci ba, yaƙi ne irin na jahiliya wanda ba ruwan Allah da manzansa da irin wannan yaƙi din. Uthaymin ya ce lalle ilallan ayi ƙoƙari a gyara wannan tunani. Yace don haka duk wannan kiranye da ake na a zuwa a yaƙi saboda ƙabilar larabawa, shekara da shekaru har yau bai tsina na komai ba, bai kawo larabawa canjin komai ba. Madadin haka ma Yahudawa sai ƙara mamaya suke da ƙara ƙarfi a yankin musulmai ɗin. Allah shi kyauta. To abu na gaba sai Malam Usman yake cewa wallahajatu thaniya, yare na biyu da ake yawan nanata ko magana ta biyu da ake nanatawa a irin wannan, sai ce qaumun yuqatiluna alwatan, akwai wasu jama'a suna yaƙi saboda ƙasarsu, saboda garinsu, saboda ƙasarsu national abin nan. Sai ce wa nahnu idza qatalna min ajalil watani. Wasu mai ce mu musulmi idan muka yi yaƙi saboda kawai ƙasarmu, mu 'yan Najeriya ne muka yi idan Najeriya, ko 'yan Burkina ne, ko saboda ko 'yan Burkina Faso ne, ko 'yan Misira saboda ku Misira kuna so ku kare ƙasar Misira, kawai manufar kenan. Sai ce lam yakun hunaka farqun bayna qitalina wa bayna qitalil kafiri an wadanihi. Kenan ba bambanci tsakanin yaƙin mu musulmi da yaƙin kafirin da ke yaƙi don kare ƙasarsa. Hatta al-kafir yuqatilu an wadanihi wa yudafi an wadanihi. Kafiri mana yaƙi don ya kare ƙasar shi, ya kare mahaifarsa.
To amma shi musulmi na da bambanci. Sai malam ce wallazi yuqatilu min ajli difa'i an watan, mutumin da yake yaƙi saboda kawai ya kare mahaifarsa fakat kadai, ya ce laysa bi shahidin, wannan da zai mutu ba za a ce yayi shahada ba. Mutumin da ya shiga yaƙi, ya je an yaƙi saboda mene? Kawai na kare ƙasa, idan ya mutu za a ce yayi shahada? Bai yi shahada ba, in ya zama ita ce manufarsa kawai. An fahimci wannan abin. Sai dai mu a yanzu a kaman ƙasashen da muke irin wannan state da muke da shi cakuɗe, idan mutum ya shiga aikin soja ya yi ne saboda ya kare wa musulmi, ya cike masa wani gurbi, shine asalin abin da ya kai sa. Ba ya je aikin soja don ya samu kuɗi ba ne, to ana fatan ya samu kyakkyawan sakamako akan wannan abin da za a kashe shi akai. Ina fatan fahimci wannan abin. Amma ya je kawai don ya samu kuɗi ne, ya je ne kawai don ya kare Najeriya, in ya mutu sai je ba Allah bayani akan me ya mutu kawai. Shi yasa dole a faɗakar da sojoji da kuratanmu da masu kaki manya-manya da aninai, a ringa gaya masa ga abin da ya kai su. Kun ga mu musulmi ne yake sakacin da wannan abu, amma su arna ana suna tara inasu inasu a coci, suna gaya masu ga manufar da yasa ya kamata shiga cikin aikin waje kaza da a waje ke waje kaza. Allah dai sa mu dace. Walakin alwajibu alaina wa nahnu muslimuna fi baladina alislami. Uthaymin kan kuma ta dan Saudiya ne, yana magana akan Saudiya, ya ce sai dai mu wajibin da ke kanmu mu musulmai a cikin garinmu na musulunci, walillahi alhamd, ya ce godiya ga Allah take. Wa nas'alullaha an yuthabbitana ala dhalika. Uthaymin ce muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci din. Alwajibu an nuqatila min ajali al-islam fi biladina, ya ce wajibi shine mu yaƙi saboda musuluncin da ke garinmu, ba wai dan garin ba, saboda ya zama gari ne musulunci. In za ku tuna a huɗu ba ɗazu na faɗa, ƙasar Saudiya ita ce ƙasa ƙwara ɗaya tilo da ta ɗauki ragamar aƙida salafiya, manhaji salafi a matsayin aƙida ƙasa, wato constitution na ƙasa, tsarin musulunci zalla za a bi da kuma aƙida ingantacciya, ita kuma ke yaɗawa tana karewa. Ina fatan don haka ƙasar Saudiya tamaman tana da bambanci da sauran irin ƙasashenmu na Najeriya, Nijar, Burkina Faso, Senegal, wane suna bambanci da wannan abu. Saboda Saudiya ƙasa ce ta musulunci, kuma musulunci shine suke tutiya da shi, shine constitution, ba su da constitution ba Qur'ani da sunnan manzon Allah ba, sannan ba su da wani addinin ba Qur'ani da sunnan manzon Allah ba. To sai muke cewa to mu a ƙasar su ya ce za mu yaƙi ne saboda musuluncin da ke wannan ƙasa din. Wal wajibu an nuqatil biladina wantabih lil farqi, malice ka faɗaka da bambancin da ke tsakanin yaƙin guda biyu. Nuqatilu min ajli Islami fi biladina, muna yaƙi saboda koko za mu yaƙi saboda musuluncin da ke garinmu. Fa nahmil islam alladhi fi biladina, mu kare musuluncin da ke ƙasarmu. Kun fahimta ko? Sai ya ce wa nahmil Islama, mu kare musulunci, law kunna fi aqsa sharq aw al, ko da muna ƙarshen duniya ne ko kuma mafaɗa ƙarshen duniya ta gabas ko ta yamma. Law kana biladuna fi aqsa sharq aw al-gharb, da gar kuma za su kasance can ƙarshen duniya, qatalna lil Islami walaysa li wadanna faqat, zami yaƙi saboda addinin musulunci ba wai saboda ƙasarmu ba kaɗai. Ina fatan fahimta. Yau da za mu ji cewa wani abu zai faɗa wa ƙasar Saudiya, idan muna da iko za mu je mu yaƙi saboda mu kare ƙasar Saudiya daga wani ya ci ta da yaƙi. Saboda mene? Ba don ƙasar Saudiya ba, saboda musuluncin da ke ƙasar Saudiya, saboda addinin da ke wajen. Ina fata an fahimci wannan abin. Fa yajibu an tusahhaha hadhihi lahaja, da haka ya zama wajibi a inganta wannan yare da ake faɗa. Fa yuqalu, sai a ce na hanu nuqatilu min ajali al-islam fi wadanina, muna yaƙi ne saboda musuluncin da ke ƙasarmu. Aw min ajali wadanina li annahu islamin, ko a ce muna yaƙi saboda garinmu, saboda shi gari ne musulunci. Nudafi an islam alladhi fihi, za mu yaƙi saboda musuluncin da ke cikin sa. Yace amma mujarradul wadaniyya, kawai zallan cewa wai dan gari kawai mahaifa ce, ya ce fa innaha niyyatun batilatun, ya ce wannan yaƙi niyya ce wace bai banna, la tufidul insana shay'an, ba ta fa'idar dan adam da komai, Wala farqa bainal insani alladhi yaqulu innahu muslim wal insani alladhi yaqulu innahu kafir. A wannan babu mace tsakanin musulmin da yake cewa shi musulmi ne da mutumin da yake cewa shi kafiri ne. Idza kana alqitalu min ajal wadani li'annahu wadan, idan ya zama ana yaki saboda ƙasa, saboda gari ne kawai shine ƙasanmu. Ina fatan fahimta. Sai cewa amma ma yuzkaru min anna hubbul wadani min al-iman, ya ce amma hadisin da ake yadawa cewa wai annabi ya ce hubbul wadani min al-iman, san ƙasa yana daga cikin imani, wannan yafi kama da aqidar turawa. Wa anna zalika hadisun an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, cewa wai wannan hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mai ce kadhibun, ƙarya ne wannan, ba hadisin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta, Allah samu dace. Sai ce hubbul wadani in kana li annahu wadani islamiyyun, kuji san ƙasa idan ya zama saboda san ƙasan na musulunci ne, fa hadha tuhibbuhu li annahu islamiyyun, kana san shi ne saboda shine musulunci din. Wala farqa baina wadanika alladhi huwa masqadu ra'sika, ba bambanci a nan wajen tsakanin mahaifarka da nan ka faɗo a cikin ta, alwadanil ba'id min biladil muslimina, ko wani garin da ke can wani zaune wanda ke nesa ga cikin ƙasashen musulmi. Sai ce kulluha waɗanun daga cikin ƙasashen musulmi, kulluha waɗanul Islami, dukkansu waɗani ne, mahaifa ce ta kanan ko mahaifa ce ta addinin musulunci. Yajibu anna hamihi, ya zama wajibi mu kare wannan garin ala kulli hali, akan kowane hali. Yajibu an na'lama anna niyya sahiha hiya an nuqatila min ajli difa'i an al-islam fi baladina aw min ajli wadanina annahu wadan islamin la mujarrad difa'i wadaniyya. Jama'a, ina fata kun fahimci wannan abu. In kun gane wannan karatu da nake muku, wannan magana da Usaimin yake yi, akwai mafahim da ya kamata a gyara. Daga cikin sharrin da tura suke ƙoƙarin gina mana da coci-coci na duniya shine ƙoƙarin ɗauke musulmi daga karantarwar addinin musulunci, a cusa masu wasu tunani wanda suna warware addinin musuluncin, amma su tunanin suna kama da abu mai kyau. Akwai wannan dabarar da ake. In kun fahimci magana da Malam Usaimin yi, to zan gini a kansu. Kwanakin baya, watannin baya can, akwai wani taro da aka yi Abuja, aka tara malamai su Disina, Malam Ibrahim Disina, suka tattaro irin su Professor Mansur Sokoto da su Dr. Jalo Jalingo da wasu malamai. Wai an yi taron wani semina ne, taro na musamman wai don karantar da mutane kishin ƙasa. An yi wannan abin saboda mene? Karantar da mutane kishin ƙasa, cewa mutane su ne masu kishin ƙasa. Ina fatan fahimta. In zama mai kishin Najeriya, kai ma ka zama mai kishin Najeriya, wani zama mai kishin Najeriya. Ina fatan fahimta. Kuma abin ya fara salsala yana zuwa. Akwai wani abu kira ce mai aishi ya je wani taro a yin bayani kan kishin ƙasa, bai ma san mahimmancin kishin ƙasa irin haka ba. Wannan abin to shine abin da Usaimin ke faɗa, kishin ƙasa a matsayin mene? A matsayin mene? Ina fatan fahimta. A matsayin yanzu wannan kishin ƙasa, in kare ƙasata, to ai wannan shine sun ke ce da arne da musulmi duk waje ɗaya za a haɗa wannan abu. In dai magana kishin ƙasa ne, ba wata falala a cikin shi, ba wata falala da ta zo a cikin addini cewa wai wanda ya kishin ƙasa ga ladan da ya samu, ga kuma alherin da ke cikin wannan abin. Abin da muka sani shine abin da Malam Usaimin ya faɗa, wanda ya man qatala ta kullu kalimatin lahi wa fa fi sabilillah, wanda ya yaƙi ya kishi ya dage saboda kalmar Allah ta ɗaukaka, to wannan shine kishin Allah, shine abin da ya don Allah Maɗaukakin sarki. Kuma ba soyayya ƙasa aka ce ba, to mu dai soyayya tana da limit a cikin abin nan. Annabi ya ce zaqa ta'amal imani man ahabba fillahi wa abgada fillahi wa radiya fillahi. Duk wanda ya ɗanɗana imani, wato wanda ya ƙaunata ya so mutum ko ya so wani aiki ko ya so wata ƙasa saboda Allah, ya ɗanɗana imani. Wanda ya yarda ya amince saboda Allah, ya ɗanɗana imani. Amma ka yi wani abu saboda washi waɗani na wajen, to wannan bai shigo shi wannan hadisi na manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma na ga muku makirci ne aka shirya a ƙasashe. Don haka Abinda wannan abin ke hukuntarwa shine yanzu ni in ɗan Najeriya ne sai zama na kishin Najeriya kawai. Idan aka zo wani abin shafi ƙasar da ba ta Najeriya ba, ko da ƙasa ta musulmi ce, wannan ba ƙasa ta bace, sai in ce Allah sarki su kaza kaza can ta jiwo masu. Da kuma za a kama wani abu tsakanin ƙasa ta da waccan ƙasar da ke musulunci take ɗan baka shi fiye da ni, ko wani abu da ya shafe su na addini, sai zama ni ƙasa ta nake so ba waccan ƙasar da ke musulunci ɗin ba. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan ga cin sharrin da ƙulla musulmi, shi ko musulmi in ba an cika ɗabi'a shi ba, a yau in yi wani abu ya faru a ƙasar da suke da musulunci, misali Afghanistan da Allah ya ba su gwamnatin musulunci, duk musulmi na jin daɗi, yana fatan ci gabansu da ɗorewa addinin musuluncinsu da ɗorewar ƙasar su ta haɓaka. Saboda mene? Li'annahu biladun islamiyyun. To muna son wannan ƙasa saboda mene? Baladi ne na musulunci. Ina fatan fahimta. Yau Saudiya mun ci an ga ta mata addu'a da za huɗu ba, Allah ya kare su daga sharrin da ke tunkaro su, don yana tunkaro musulmi ne gaba ɗaya. Muna son Saudiya ne saboda biladun islamiyyun salafiyyun, muna son saboda haka. Amma Najeriya kuma wannan ai ba sai an ga maka kaso ko ka kaso ba. Ina fatan fahimta. In har za a bayani so, to za a bayani kaso ta in sun so Allah. Idan Najeriya bata so Allah ba za ka so ta ba. Idan ta so Allah sai ka so ta, in bata so Allah ba ka so ta ba. Bayan da aka ce sai ka so ta ko da bata so Allah madaukakin sarki ba. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan sharri da ake gulla mutane, muna fatan an fahimci wannan abu. Haka ne mun bayani kan ƙaumiya da ake nuna mutane, ai ku Yarbawa daban, wannan Hausawa daban. Wannan yana ga cikin sharri da ake nuna mutane a duniya yanzu. Ba kwa ganin sare sarin abin da ake an haɗa yanzu, an raba Bafulatin da Bahaushe, mutane da aka san su baka bambancewa cewa Hausa Fulani haka ake cewa ma, ba a cewa Fulani a shiru, ba a cewa Hausa a shiru, sai dai a ce mene? Hausa Fulani, saboda cakuɗewar, saboda zamantakewar garin, ga gidan Bahaushe, ga gidan Bafulatani, ga gidan Babarbare, Hausa, ga haka ake zama. Har Babarbare ya shiga cikin lissafin ma ko da ba a sa shi ba. Haka ne ko? A gidajen mun cakuɗe, a jini fa nan ma da an cakuɗe. Wannan baban shi Bafulatana, a wannan baban shi Bafulatani, wannan kakan shi na uku ne, kaza da kaza, duk an cakuɗe. Amma ku duba yanzu aka zo aka sa wani ratsi aka raba mutanen guda biyu. Yanzu Bahaushe Bafulatani akwai anguwar da ba zai shiga ba, in ya shiga yana ɗarɗarre sakamakon abin da aka ƙulla mana na sharri. Muna zama muna bacci, haka za ka je ka shiga wani abuwa ɗin. Shi ma Bahaushe akwai inda yake gani zai shiga, ya shiga haɗari. Duk muna zaune a Najeriya aka zo aka ƙulla wani abin, aka ɗauki aka raba Fulani da shanunsu. Na taɓa ba ku wannan scenario na wani abun a wani kasa, ba zan iya tunawa ba. Na gaya muku har yadda aka koya wa Fulani ɗaukar makami. Bokwale ne zai zo ba Fulatin da sandan shi na kiwo, in ta ci masarar Bahaushe ko manomi, a ji aka yi shi ɗan sanda, sai da saniya da ƙere da hakimi da ɗan sanda duk su cuce shi, jikin shi na ɓare. Sai aka kawo bakwalo da bindiga ƙwara ɗaya, sai cinye gona gaba ɗaya, ko ba abin zai faru. Shi kuma ce ɗazu ya ci saniya shi ƙwara biyu ta ci masara, an je an kama shi. Ku duba abin psychologically da aka bi abin fata aka raba, to bindiga na fa ita ce mafita. Za ka suka fara ɗaukar sayan bindigogi su ma don su kwaci kansu aka irin wani abubuwa ɗin ke faruwa. Dogon tarihi na gaya muku wani abubuwa ɗin. Yau gashi an zo, sai aka zo na biyu, tunda an koya masa ɗaukan bindiga, sai aka fara an kurkuna za ku tan tarihin abin da ya faru kidnapping. Matsalar farko da aka ba shine sace shanunsu, kwashe shanu, ka rasa inda ake kai shanun nan. A ce saniya 200 an sace a daidai ɗaya, saniya 50 an kwashe a daidai ɗaya, hannun hanwa an bi mu an sace shanu nan kokufai na. Sata shanu te kamar hauka, ana tarba su da shanunsu, an bar mutum ba saniya. Abin da sani kenan, kakan shi abin da yake nan, kakan shi kakan shi abin da su arzikin su kenan an ƙwace. Kuma an zo an baka burga ce ga wannan kawai in ka kawo mutum miliyan 5 za ta fito kawai shikenan. Kaga mutumin da aka sani mai kima shine ba Fulatani, ma'ana akan sai gashi ya koma mutum ne wanda yake abin tsoro, aka mai da shi kaskantacce. Mutumin da aka sani da hazaka ta ilimi da ƙwazo, an mai da shi ɓarawo. Muna zaune muna ji muna gani a ƙasarmu. An raba kai kuma yanzu ga wannan kwamata da aka haɗa, ga kuma wannan magana da shi kuma gwamnan Shema yake faɗa, gwamnan Zamfara, gwamnan Katsina, ba Shema ba kai, Masari, yana cewa kowa ya ɗauki makami.
To kuruwa abin da ke faruwa fa yanzu za a raba ne fa kenan, Bahaushe na da bindiga, ba Fulani na bindiga. Me next abin zai faru? Yanzu ba maganar kidnapping ne zai koma faɗan tairo, ma'ana faɗan ƙabila da ƙabila. Yanzu an haɗa Bahaushe da Fulatani faɗa kenan. Kuma da wani abubuwa da jama'a, wannan ƙaumiya ba a cikin addinin Musulunci. Mu dukkan musulmi al'umma guda ɗaya ne, da Bahaushen mu da Babbare da Bafulatani da Bakatafe da Inyamuri da Bayarbe, duk mu al'umma guda ɗaya ne. Wannan shine wajibin da ya kamata a kanta da al'umma. Mu musulmi ne, sai zama muna da ƙarfi a matsayin al'umma gaba ɗaya. Amma in muka ware dukkan wani za a lalata shi ba. Yanzu bai rabe yana jin wannan matsalar take na ba ta shafe shi ba, ta Bahaushe ce da Bafulatani ce, to bai san kuma tan za a bullo mai ba, yana nan shi ma za a bullo mashi shi ma. Ina fatan fahimta. Don haka kun ga tsarin musulunci shine wallahi tsari na zama lafiya. Mu zama al'umma guda ɗaya gaba ɗaya, mu yi aiki da manufa guda ɗaya, shine don Allah Maɗaukakin sarki. Jama'a, na fata an fahimci wannan abun. Allah samu dace. Da kuma ba ma tare da masu da'awar nationality. Nationality ake cewa ko menene? Eh, nationalist ko? We are not nationalists. I'm not nationalist. I will not be a nationalist. Ban zama nationalist har abada ba. Ina nan ne al-muslim. Wasu akunu muslim ila an amuta insha Allah. Ni musulmi ne, zan gwada musulunci kuma zan kada musulunci, mutu akan musulunci, amma ba zan mutu akan kishin ƙasa ko kuma menene kuma dan ƙa ya rage na ina zan mutu, a ina zan rayu, wannan duk ɗaya ne in dai musulunci na tare da ni. A Najeriya ne, a Kwatano ne, a Burkina Faso ne, ni dai ina nan a matsayin musulmi. Kuma wannan shine wajibi ta zama musulmi a duk inda yake, kuma abin da ya practicing kenan a cikin rayuwarsa. Jama'a, ina fata Allah sa kun gane abin nake hint nake hari ko? To Allah ya taimake mu. Kana da magana bici?
A malam, ba ni magana.
A kana da magana. Buska ka tabla kana da magana ta kadari. Eh?
Eh, a ban so in yi tambayar ne malam, saboda ina so a karanta mana hadisi.
Za a karanta, faɗin tambayar taka.
To malam, yanzu dai kamar akwai wasu ƙasashe waɗanda muke ganin su suna da addini, amma kuma daga baya aka rushe.
Na'am.
Sai kuma suka dawo kuma suka ɗan farfaɗo da addini. To amma su suna nuna kishin ƙasa. Amma normally kamar irin can wurin su Nepal in suka ji wannan nan dai wurin Afghanistan.
Na'am.
Akwai wurin Nepal, kaga ɗaya da musulmai ne haka.
Na'am.
Da aka yi rikici sai zamana an kakkashe musulman, sai zamana wasu sun yi kiristoci. To yanzu abin da suke cewa wai suna faɗa ne akan a zo a gina shari'ar musulunci kamar yadda Afghanistan ta. To yanzu me za ka ce dangane da wannan?
Za a taimake su mana. Wanda suke yaƙi saboda tabbatar da shari'ar musulunci, za mu taimake su dukkan abin da Allah, in dai tsarin da gaske addinin musulunci ake nufi, za mu taimake su. Amma Boko Haram ba mu taimake su wani mun zuwa kai saboda ba haka ake addinin musulunci ba, su abin da suke ba tsarin da suka bi kenan ba. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Na ɗauka za ka ce a mutane za su yi aiki tukuru, shi musuluncin an bi shi, shi zai aikin fiye da a sa maka nationalist. Wannan nationalism da ake kanta muku a jami'a, ya sunan course ɗin ma?
Nationalism.
Nationalism ko government ko me ake ce da shi ne ma?
Eh, nationalism ne amma
Yan primary, secondary a ce da su ko mene?
Okay, civic.
Basic civic education ko mene, duk abin da ke ga wannan ba zai aiki a ƙasa ba irin yadda in akan tada mutum addinin musulunci. Me ake buƙata da nationalism? Mutum zai mai gaskiya. To a cikin addinin musulunci ya kanta da gaskiya, ba ɗabi'ar da ake so a musulunci irin gaskiya. Kada ya zama yaudari, kada ya zama ci amana. A musulunci a kowannen karatun, ko da wa zai ko da sarkin ƙarnan duniya za ka yi, ba da ka ci amana ba a musulunci, ba da ka yi ƙarya ba a gaba da shi. Kun ga musulunci ake da wannan abu. A musulunci ne ake da cewa kuma in ka aka baka aiki ka tsaya kai shi tukuru, ka tsere kan shi. An ce ka zo ƙarfe 6, ka zo ƙarfe 6. An ce ka zo ka tashi ƙarfe 3, ƙarfe 3 za ka tashi. A musulunci ake da maganar kawo abin da zai wa mutane amfani. In kai tunani ka kawo abin da amfani, za a ci gaba ka wala da koda baka nan. Ina fatan fahimta. Ka kirkiro mana ta kyamara da wadda ba sai an sa wannan katon abu makamar aka aje daga can mata isa.
Ka bar wannan ilimi ana amfana da shi, za ka samu lada wannan, musamman kayi shi don Allah maɗaukakin sa. To duk a musulunci ne ake, in akwai wani abu mai balu a cikin nationalism, to musulunci da ya kwaci yana tare da shi. Ina fatan fahimta. Amma abin da baka bala mamaki ma, in aka zo da cikin moral education da national, sai ga hawo kuma da sex education ake karantawa kuma wa a jiki kuma. Allah shi kyauta. Sai in ka je service kuma sai ka ana maka darasi kuma a zina. In darasi ga yadda ai zina, wai an kanta da wai ana koyar da mutane nationalism ne, kuma kun je kam an zo ana koya muku to yanzu kan ga zina, ga yanda ake baki ɗauke ciki ba, ga yanda kai ma za ku yi kaza da kaza, gashi ka je kam ka san kazantar da ke ciki. Wannan duk shirme ne kawai jama'a. Wallahi akbar musulmi mun ce a aje demokuraɗiyya, a kwatanta musulunci a ga duniya da ta mawana. Malai cewa an Abi Bakar ta Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam qala idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima fal-qatil wal maqtul fi an-nar. Qultu ya rasul Allah hadha al-qatil فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. Malice daga Abu Bakar ta Nufai bin Haris as-Saqafi, Allah ƙara masa da ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, lalle manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata a gare shi, kala ya ce idal taqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmi biyu suka haɗu takubban su guda biyu suna yaƙar juna, falqatil wal maqtul fi nar, da me yaƙin wanda ya kisa, wal maqtul wanda aka shi din finnar, duka wuta za su shiga, da wanda ya kisan da wanda aka shi duka wuta za su shiga. Qultu, ni Nufai'u sai nace ya Rasulullahi, manzon Allah, hadal qatil, shi wannan shine ya kisa, matsalar shi a fili take tunda ya kashe wani, in ya shiga wata kowa san ya kisan kai. To fa ma balul maqtuli, shi wanda aka kashe kuma me laifinsa da ya kai shi wuta? Qala sai ce innahu kana harisan, lalle ya kasance na mai matuƙar kwaɗayi ala qatl sahibi, akan kashe abokinsa. To me kai shi wuta kenan? Kisan ko mene? Niyyarsa. Ina fatan fahimta. Wannan mummunan niyya ta zauna a zuciyar shi mutu da ita, ita ja mai shiga wuta. Kun ga haɗarin al'amuran kenan. Allah ya kyauta. Don haka idan mutum ya niyya mummuna, idan tunanin mummuna ake faɗo maka ka tunkuɗe shi, ba za a rubuta maka zunubi ba. Ko kuma ka shirya za ka yi sai ka tsoron Allah sai a yafe maka, amma sai ka zauna da niyyar, to ana rubuta maka zunubin wannan niyya din. Kana nufin ka samu dama sai ka kwashe kuɗin local government, sai ka kwashe kuɗin ma'aikatarka, kana ta tuna za ka yi, to za a tarbuta maka zunubin wannan niyya din, duk da baka sata ba, kana na ɓarawo. Ina fatan fahimta. Burinka da ka samu dama ka cancanza zero ɗin ka rubuta kai wasu due process na ƙarya, to kana nan a ɓarawo, a rubuta maka wannan da wannan mummunan niyyar taka. Ina fatan kuma to wani abu. Yawwa, Allah shi kyauta. Da haka mutane mu shiga cikin tete mu, ko ba haka ba? Wal iyadu billah, Allah ka tsare mu da cikin samun mummunar niyya. Mallam sai yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce salatul rajuli fi jama'a, sallar da mutum zai a cikin jam'i, shine jama'a, ana shi jama'a, ana shi jam, ana nufin sallah a cikin jama'a, tazidu ala salatihi fi baitihi, tana nunnunkuwa akan sallar shi a gidansa, shine tazidu ay ta tafadul, tana karuwa, tana samun falala fiye da sallar da zai a gidansa. Wa salati fi suqi, kuma zai samu falala da nunnunkuwa ayyuka fiye da sallar zai a cikin suqi, a kasuwarsa, a rumfar kasuwa, wannan sallar zai a jami'i ta faka bid'an wa 20 daraja, tana karuwa da daraja 20 da wani abu. Wa zalika, abin da yasa haka, anna ahadahum idza tawadda'a, lalle ɗayan musulmai idan yi alwala, fa ahsana alwudu, ay kyautata alwalarsa, thumma atal masjida, sannan ya zo masallaci, la yanhazuhu illa salah, ba abin da yunƙurar da shi ya fito da shi daga gidansa sai sallah. La yuridu illa salah, ba abin da yake nufi daga tasowa daga inda yake sai sallah din. Daga gidansa ne, daga rumfar kasuwar shi ne rufe to masallaci, daga ina ne wajen aiki rufe masallaci, ba da abin da ya fito da shi sai sallah din.
Annabi ya ce lam yakhdu khudwatan khadwatan, ba wani taku guda ɗaya da zai shine khudwa, taku guda ɗaya khadwa, illa rufi'a lahu biha darajatun, face sai an ɗaga mai wata daraja da wannan taku guda ɗaya, ma'ana step guda ɗaya sai an ɗaga mai daraja. Wa hudda anhu biha khati'a, a kakkaɓe mai wani laifi daga ciki, ba al khada'u ba, khati'a laifin da yi zuwan shi masallaci za a kakkaɓe duk taku ɗaya za a buge wani laifi da yi. Sai ce hatta da kulal masjida, haka za a yi ta tayi, taku ɗaya zai samu a guda na biyu, zai samu ɗagin daraja, zai same ne kuma kaɓewar laifi nasa. Sai ce fa'iza da kalal masjida, idan ya shiga masallaci kana fi sala, to ya zama a cikin sallah kenan. Ma kanati salatu hiya tahbisu, matakar sallah ce ta tsare shi a cikin masallaci din, to yana nan a matsayin sallah, ana rubuta mai sallah dan mai sallah. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, annabi ce mala'iku suna addu'a ta alkhairi akan ɗayan ku, ma dama fi majlisihi alladhi salla fi, matuƙar yana nan a majalisinsa da ya salla a ciki. Yaquluna, mala'ikun suna cewa Allahumma arhamhu, ya Allah ka ji kan wannan bawa naka. Allahu akbar. Mala'ikun Allah ne fa. Ko mu a mutane kaga wani mutumin da ake tsammanin mutumin kirki ne, in yi addu'a ana sare amsa, ko baka ba? To balantana mala'iku suna cewa Allah ka ji kanwa ne. Allahumma ghfir lahu, Allah ka gafarta masa. Allahumma tub alai, Allah ka anshi tubarsa. Ma lam yu'dhi fihi, matakar bai cutar da kowa ba a wajen. Ma lam yuhdith fihi, matakar kuma bai tusa ba, alaular shi ba ta riga ta kare ba. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi ma Bukhari Muslim fitar da shi. Wa hadha lafzu Muslim, wannan lafazin Muslim ne. Wa qawluhu, da faɗin sa yake cewa yanhazuhu, ma'ana la yanhazuhu, ma'ana ba abin da hidda shi. Huwa bi fatil ya'i, za a ya'un fataha, wal ha da ha babba, wa bi zai, sai ce ai yukhrijuhu wa yumhiduhu, ba abin da hiddo shi daga gidansa face yin wannan sallah din, sai ya samu wannan lada din. Jama'a kun gane alaka babun hadisin da babun ko? Ina ne za mu gano alaƙar hadisin da babun? Wanda wannan aniyar tashi ta fitowa, to tun daga wani lokaci samu lada. To kaga ya sha bamban da mutum da ya kama tafiya haka kawai sakakaka ba tare da wani abin nan ba. Sannan na nuna mana falalin zama a cikin masallaci. In ka ba ka don abu za ka yi na dole dole, to ka zauna a masallaci ya fi maka falala, ko don ka sami wannan gafara da falala ɗin da addu'ar mala'iku ɗin nan. Kun fahimta? Za mu kanta mako mai zuwa a Muslim, za ka yi sabai fa saboda wannan annabi da ya faɗa wannan falalar, to sai suka rage step ma. Ina fatan fahimta. Haka dan maso ne ce sai muka rage taku ba mai sai kusa da kusa muke taku, kuma annabi yana su ba. Saboda su sahabbai sun yadda da samun ladan, sun yadda da duk abin da annabi zo da shi ne fa, da gaske suke al'amarin nan fa. Ba ku ji annabi bayanin falalar zakai, shikenan sai ga wani ya je ya kama dako kawai saboda ya zakka. Kuma da matar shi na ci da shi a gida, Zainabu mata Abdullah dan Mas'udu, ya ji wa'azi cewa ga sai ya ce to yanzu magana zama a gida ta ƙare, ni ma barin je in dako don samu kuɗin yin zakka. Ina fata mun fahimta. Wannan su ne salafu da muka ci za mu koyi da su fa. Allah shi kiyaye. To jama'a, a na'am.
Malam, wannan hadisin na biyu na farkon nan da aka karanta.
Na'am.
Harisa kwaɗayi ɗin nan. Wato malam, gaskiya akwai fa matsala.
Na'am. Allah.
Matsalar shi ne gaskiya matasan masu karatu yanzu. Gaskiya sai an jawo hankalin su, in ba haka ba suna tattare da zunubi.
To.
Domin ko malam, hakikanin gaskiya mutane suna so su yi graduating daga makaranta ne kawai su je kawai su sace. Kawai su ja. Wannan shi ne zancen gaskiya.
Malaman ba da ya ce su ja kaya. Wato kaya kawai.
Wallahi haka suke, saboda a cikin guda 10, guda uku ne kadai suke da aƙida salafi. Amma sauran wallahi tallahi kawai dai.
To kaga wani daga cikin role da malamai ya kamata kwakwalwarsu ta ƙara budewa shine role da ƙungiyoyin addini da malamai kamata su ringa yi. Ba ta wata ƙungiya ba, har mu ɗan Darul Hadis da muke da wani program na amsar waɗannan ɗalibai, Mu ɗora su akan wani abu. Su ne can za su kulla kan su ne, wane kai ne amir, wane kai ne deputy 1, deputy 2, wane kai ne kwamiti da awa, su ke naɗa su kawai ba ta da wani guiding daga cikin malamai ba. Ko haka ake yi? Ina fatan fahimta. Idan yara suna secondary school, ka taɓa wata ƙungiya ta addinin musulunci ta ce bari zo barewa muna da mun shirya muku seminar akan abu kaza, ko mu je a tara mana su akan kaza? To a cikin gallan da na fitar a lokacin na option coordinator, duk na fitar da wannan tsare-tsaren cewa za mu ringa irin wannan abubuwa ɗin da kaza kaza, mu je mu ga zuwa mu je dukkan makarantun da ke makarantar muna kewaye su, mu je mu mai su ziyara, mu kawo malaman ziyara, mu kai wurare, abubuwa dai da yawa da aka shirya wanda ya kamata ce ƙungiyoyin addini suna wannan. In su musulmi yau zai ba su arna suna wannan abubuwa ɗin fa. Ina fatan fahimta. In arna ya je ofis don ya sata, dama ɗabi'a shi ce, dama in ya ba mamaki. Amma musulmi shi ne wani abun. Yaro ɗan secondary school ya shiga makaranta ana nuna mai a in ka gama za ka samu kuɗi, za ka yi tun daga farko ake lalata tunanin mutane. To gaskiya wannan abun da ya kishe magana ce ka kawo mai kyau a gyara wannan mari, sai muna musulmi mutanen duniya mu musulmai ne fa, musulmi kuma ga yadda ke shi mai gaskiya ne, sai mu jawo mutane cikin addinin musulunci. Amma na bambanci tsakanin ka da John, duk kun zan barayin gwamnati. Yaushe zai sha'awar addinin ka? Gobe ka zo ka ce mai shiga addinin musulunci ya ci gaba da sata kenan, inda yana sata a ce ya zo ya ƙara wata kenan sabuwa. Ina fatan fahimta. Gaskiya ka faɗa, orientation ne mutane suke buƙata da karantarwa, kuma sai an yi da gaske an kawo mutane wuta da aljanna kusa-kusa sosai za su iya dawo la. Amma ba ka ba, environment din yana kareta wa'azi ɗaya biyu a cikin zukatan mutane. To dan ka je misali yana ga wanda ya yi digiri da digiri, amma wannan bai sata ba, gashi ne ya zama dan roba roba yake yawo kawai. Wancan ya ɗebo da kuma yana hawa jifa jifai. Ka ga yanzu wa'azin ka sai kai da gaske tasiri akan na baya da suka kalli wa'annan, dan za su yi wayin su auna ne su ga kai wannan fa roba roba ke hawa, wannan kuma jifa jifa ke hawa, kuma aikin lokacin gama ma kawai ke wataƙila. Ina fatan fahimta. Kaga da wahala mutane su iya gane gaskiyar lamarin, sai an karantar da su malam bici. Allah samu dace. Na'am. Wa alaikum salam.
Malam, to ina tambaya akan kishin ƙasar nan da kake, to national pledge da ake yi tun daga nursery school har mutum zai ƙara rayuwar shi a karatu.
National anthem?
A'a, national pledge da za a ce "We serve Nigeria with all my strength."
Eh.
To kaga kuma wannan rantsuwa mutum yayi akan zai serving ƙasar shi.
Shi ne ce maki to kin ga duk tura ne suka samu wannan lamarin.
Kin ga rantsuwan nan sai an yi ta.
Shi ne to aka iya sai ki koya, sai ki ake ko da wajen interview ana shi a wajen interview. A ce kai mana national pledge ko menene kaza kaza, sai mutum koya da wannan abun. Ina fatan fahimta. Amma da a ce mu ne musulmi za mu tsara mu ka ba buƙatar wannan abun. Imaninka kawai ya ushe ka. Ga hadisin Huzaifa da makaranta ɗazu a karatun mata. Huzaifa yake cewa na yi zamani lokacin da duk wanda kai mu'amala shi baka shakka, musulmi dai iman shi ma zai sarrafa shi, kafiri kuma gwamnan shi zai mai hukunci akan ya daidai. Amma yanzu ba ma iya mu'amala mutane saboda abubuwa sun lalace. Saboda da musulmi ba musulmai ne sai mu tsara in ma da buƙatar a yi shi wa national flag ɗin da anthem ɗin da wani ɗin da buƙata sai a tsara. Amma wasu turawa ne masu saiƙo, kin fahimta, da wasu jan kunne suka zo ka tsara mana wani abubuwa ɗin gaba ɗaya. Sun tsara mana abin da zai mala'ama da su wajensu da kuma abin da za su cimma gajiyar shi a ƙasanmu, haka suka shirya. Sannan sun ce wannan abin kace za ka yi sabin ɗin ƙasarka ko? Yes, su suka rubuta abin nan. In ka tsaya sabin ɗin suna taimakon ka? Da za ake gaya mun cewa wai America ta ce wai jiragen sama da Najeriya ta so za ta yi yaƙi da 'yan bandit ɗin da kaza kaza, wai kata kuskure kuma ta aiki da shi. A kin siyar mun da makaman yaƙi kuma ke ce kan harba saboda kan kashe abokan adawa na. Su kuma adawa in sun ɓanna kuma sai a ce to wai su ma suna ɗan ƴanci saboda menene kaza da kaza. Wata ka daura a cikin lamarin. Ina fatan fahimta. An ce mu za mu yi sabin, me ya kashe Sardauna? Me ya kawo mana yaƙin Biyafara? Da turan Amerika da Faransa da an same su yaƙin Biyafara. Inda gaske suna so mu sabin ɗin ƙasarmu, mu developing, mu gina ƙasar, me yasa ba su taimake mu akan wani abu ba suka je ka taimaki 'yan ta'adda, 'yan tawaye? Ina fatan kun fahimci wannan abu. Allah da shi kyauta. Na'am.
Amin.
Na ce hadisin da aka karanta ɗin nan na 11.
Na'am.
Lafazin a yadda ya zo a akwai at-taqdim wa at-ta'khir.
Na'am. Na'am.
Kamar yadda ka karanta.
Ka fahimci fasarar?
Eh, na fahimta.
To ne ko ne ka ɗauka ka ɗora shi inda yake.
Na eh?
Ka ɗora shi inda yake. Yanzu kana so ka gane wanne ne daidai. Bukhari Muslim sai ka koma ka gano wanne ne daidai ɗin. Insha Allah. Kafin mu tashi akwai ta'aziyya da muke gabatarwa ga 'yan uwa musulmi insha Allah da alan duniya na mutuwar rasuwar baba malamu Sheikh Dr. Ahmad Bamba yau ɗin nan ran Juma'a Allah ya masa cikawa, kuma tuna arga 'yan jana'izar sa muna fatan Allah ji kanshi da rahama, Allah kuma ya gafarta masa, Allah sa ya huta. Kamar da muka faɗa tun a wancan a huɗubar Juma'a, wato shi magabata suna kallon irin wannan mutuwa matsayin wani gibi na cikin addinin musulunci. Suka ce motul alimi sulmatun fil islam, mutuwar malami gibi da cikin addinin musulunci. In kuka lura a cikin Najeriya a tarihin da na sani a dai zamanin muke ciki, ba wanda ya karantar da hadisan manzon Allah in numbers adadi mai wa irin shi Dr. Ahmad Bamba. Saboda ya karanta da Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya karantar da Darimi, ya karantar da Muwadda, sannan ya gina cikin karatun Sharhu Sunna ta Imam Bagawi. Duka ya karanta wannan littafan a wannan, kuma mu mun san irin fa'idantuwa da muka yi da karatukan shi musamman tun farkon dawowar shi ƙasar nan. Kuma dukkan malaman nan na sunna suna tutiya da cewa malamin su ne ya amfanar da su. Allah kaɗai su amfanin, musamman cin ausaɗo manyan mutane, Allah kaɗai amfani da yake a cikin wannan mutane abun nan ɗin. To kun ga wannan masifa ce da ke faruwa a duniya wanda sai mai hankali. Shine Malam Salih Al-Haidan a ƙasar Saudiya ya rasu. Shi ma malami ne na sunna wanda tsaye akan addini bai hagu da dama ba. Hatta sarakunan Saudiya ba wai tafiya ake daidai da shi ba, saboda suna yana ce masu ina masu nasiha. Har ziyara ta ƙarshe da Sarki Salman ya kai mai sai dai mai wa'azi cewa ka ji tsoron Allah, ka riƙe ƙasar nan akan alkitabu wa sunna da kaza da kaza. Saboda wasu fitintunu sun fara faruwa a ƙasar Saudiya din, ana samun matsaloli. Wannan sabon wali ahad din yana gayyato ƴan matan Turawa da ƴan iska zuwa Saudiya, ana ta warware abubuwan da aka gina su a ƙasar Saudiya na addini da ɗabi'u na gari, sunan ci gaba da ginin sunan kuma gina tattalin arziki. Dama da haka suke zuwa mana da barbaro, zo sai su lalata mu. To wannan Dr. Saleh Allah shi ma Allah masa rasuwa ran Laraban nan da ta wuce shi ma. Haka malamai ke mutuwa ɗaya bayan ɗaya, ta yadda wannan ba ƙaramin sharri ba ne. Shine annabi ke cewa za a waye gari sai zama wannan malamin ya mutu, wannan ya mutu, wannan ya mutu, sai a gari babu malaman na gaskiya sai masu karatu. Kun fahimta? Sai zama a gari babu wani malami da ke iya hango can ya ce ga kaza ga kaza da kaza, sai ɗan ba na iya. Sai a ɗauki shugabanni jahilai, shugabanni a siyasa, shugabanni a addini, sai zama su ne suke jagoranta mutane, sai zama sun ɓata, suna ɓatar da mutane kuma da sunan wai addini ko da fahimtar abin nan. Wannan matsaloli suna nan suna faruwa da yawa. To shi malam Allah ya mai cikawa, kuma muna mai kyakkyawan fata ya mutu ranar Juma'a. Allahu akbar. Kuma ka je ka ji labarin jana'iza. Dama Imam Ahmad yana cewa bainana wa bainahum shuhudul jana'iz, tsakaninmu da yan bid'a shine ranar mutuwa, ranar jana'iza. Shi za ga waye mu Allah waye na mutane. Amma kam zaka isa suka ai ta abin nan kaza da kaza. To fatan muna mai addu'a Allah ya gafarta masa, Allah sa ya huta, Allah ya sa albarka ga 'ya'yansa, kuma Allah murƙonka Allah ka maida mana ire-irensu da kuma wanda suka fi su a cikin wannan al'umma ta mu ta addinin musulunci. Gaskiya muna baƙin ciki ƙwarai da gaske na rasuwar Dr. Ahmad, amma kamar da manzo Allah ke cewa wa inna bi firaqika ya Ibrahim Ramzun wala naqulu illa ma yudhi rabbana. Ba za mu faɗo ta magana ta fusa ta Ubangijinmu sai wadda ta farar za ta yarda da Ubangijinmu. Amma da gaskiya zuciya tana jin ciwo na rabuwa da shi Malam Sheikh Dr. Ahmad Bamba har Dr. Sulai Haidar ɗin. Na mun ji ciwo ƙwarai da gaske rabuwa wayannan mutanen. Amma in ka san kimar addinin, ka san me ake ciki, shi zaka damu da irin wayannan abubuwa ɗin. Ba irin mutuwar shugaban ƙasa ba ne, ba irin mutuwar gwamna bace, ba irin mutuwar Alhaji wani ba ne. A wani babban attajiri a Kano ya mutu, Eh, mun tausaya, mun ji abu na, amma wallahi ba irin wannan ba. Wala ko Buhari mutu ba zan ciwo kamar da wannan Dr. Ahmad ya mutu ko Sheikh Luhaidan. Kaga ba annan Najeriya ke ba, amma wallahi ina jin ciwon wannan abuwa din. Saboda wannan su ne kusoshi da Allah ya kafe mana addini da su, ana ciccizge su, sai baka damuwa. Dan adam musulmi bai da wani abu da ya wuce addinin sa. Mu addini shine asali a wajenmu, shine kuma komai namu, shine amruna. An kalma ta amra to shine addinin musulunci. Wayannan kuma suke funa fitin da ke haskaka mana. Muna fatan Allah ji kanshi, muna maimaitawa, kuma Allah ya yawaita mana irin su, kuma Allah ya tsare. Don haka ku ɗaliban ilimi, ina mana magana da inda ku gaba da wallahi mu tashi mu ta kanmu, mu tashi mu karatu yadda ya kamata kafin abubuwa su jagwalgwale fiye da kake tsammani. Kun san ko irin wannan masifu da ke fara zuwa zai kashe wannan malaman? Ba kwa jin magana da akan corona shi Dr. Ahmad Bamba? Aka ce ai malaman Saudiya sun ce za a daina wa masallaci, za ka ce ina ai ba malamai yanzu. Abin da ya ce kenan ko? Ya ce asalin malaman da ke iya kallon gaskiya su tsage ta sun kare. Ya ce amma yanzu yan albashi ne. Ya ce na mutumin da yake ya saba da AC da katon mota AC da cefane da kaza, ce ina zai tsaya faɗi gaskiya. Amma wancan malaman da gidansu na kan raƙuminsu, to su ne ba su damu da komai naka ba, suke faɗin gaskiya. To suna ganin ga abubuwa suna tawarwarewa. Mu ƙanana muna jin ciwon abin nan, su da suka san abin nan Allah kan san abin suke cin azukatansu. Kuma muna fatan Allah gafarta musu, ƴan wasi a roƙa mu Allah ga a roƙa musu gafara ga Allah madaukakin sarki. Allah ji kan malam da rahama, Allah gafarta masa. Allahumma ghfir li shaykhina, Allahumma ghfir lahu warhamhu wa afi wa anhu wa akrim nuzulahu wa sim madkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wal thalj wal bard wa naqqihi min adh-dhunubi wal khataaya kama naqaita ath-thawb al-abyad min ad-danasi. Allahumma abdil lahu daran khayran min dari wa ahlan khayran min ahli wa zawjan khayran min zawji وقه فتنة القبر وعذاب النار وثبت عند المسألة منطقة. اللهم إن كان مسيئا فزد في إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. ويا قولي من أن.